Wasu na tambaya, wai shin me ya sanya ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba ta iya kai hare-harenta cikin ƙasar Amurka kamar yadda ƙasar Amurka idan ta tashi kai hari cikin ƙasar Iran take kai hare-harenta? Ita kuma Iran sai dai ta kai hare-haren ramuwar gayyata kan ƙasashen yankin Gulf a Middle East. Shin makaman ƙasar Iran ne ba za su iya isa cikin ƙasar Amurka ba idan ta harba su? Ko kuma a'a, ƙasar Iran tana jin tsoron ta kai hari ne cikin ƙasar Amurka? A yau muna da amsar wannan tambaya, kamar yadda al'umma da dama ke yawan tambaya, me ya sanya ƙasar Amurka in ta tashi kai hari cikin Tehran, cikin ƙasar Iran take kaiwa, amma ita kuma ƙasar Iran ba ta iya kai hare-harenta cikin ƙasar nan ta Amurka? Za ku ji cikakkun amsoshi kan wannan. Ku biyo mu domin ji. A yau muna ranar Litinin, 27 ga watan 7 na shekara ta 2026. Masu saurare, barkamu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran da muke kawo muku, musamman ma daga Gabas ta Tsakiya. Wasu na tambayar meye dalilin da ya sanya ƙasar Iran idan ta tashi kai ramuwar gayya na hare-haren da Amurka ke kai mata, me yasa ba ta kai su cikin ƙasar Amurka? To, akwai manyan dalilai da ya sanya ƙasar Iran idan ta tashi kai harin ramuwar gayya kan ƙasar Amurka ba ta kai shi cikin ƙasar Amurka, sai dai ta kai shi kan wani sansani da yake na Amurka a yankin Middle East. Kamar yadda kuka sani, a yanzu duniya tana amfani ne da ƙarfin tattalin arziki, ko ba wani abu ne ya mai da ƙasar Amurka take tunƙaho da tutiyar da take kai a yanzu ba, illa ƙarfin tattalin arzikin da take da shi. Kuma a yanzu bisa manyan ƙasashen duniya suna yin gudun ya da ƙanin wani ne kuma dudan tattalin arziki. Kamar yadda muka sani, da ƙasar Amurka da ƙasar China a yanzu su ne suke gudun wuce sa'a tsakanin juna akan ƙarfin batun tattalin arziki. Ƙasar Iran kuma ta yi wannan abu ne da fikira na harin da take mayarwa. Idan ƙasar Iran za ta ringa mayarwa da ƙasar Amurka hari cikin ƙasarta, to abun ba zai mata ciwo ba, kuma ba za ta kassara ƙasar Amurka fiye da yadda take tunani ba, sama da ta ringa kai hari cikin wato ƙasashen yankin Gulf wanda suke da kadarorin ƙasar Amurka a cikinsu. Wannan yanki na Middle East nan ne guri da yake da ɗimbin arziki na man fetiri, kuma yake da mai ƙarfin tattalin arziki. Ƙasar Amurka tana da ɗimbin tarin arziki a cikin wannan Middle East ɗin. Idan har ƙasar Iran za ta ringa lalata duk wata kadara da dukiya da ƙasar Amurka take da shi a yankin Middle East, to ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba ga ƙasar Amurka. Kuma haka zalika babban koma baya zai kawo wa ƙasar Amurka, kuma zai kawo mata koma baya a cikin tattalin arzikinta da take tutiya da shi. Idan har ƙasar Iran ta ci gaba da kai mata irin wannan manya-manyan hare-hare a kadarorinta da take da shi a Middle East, har Iran ta samu nasarar ƙarar da duk wata kadara da take ta ƙasar Amurka a cikin Middle East, to fa babin ƙasar Amurka wajen ƙarfin tattalin arziki ya shuɗe. Saboda ƙarfin tattalin arzikin da wato ƙasar Amurka take tutiya da shi, idan har aka kassara ta a Middle East, to fa ƙarfin ikonta ya ƙare. Ƙarshe tana ji tana gani ƙasar China za ta zo ta riƙe kambu na ƙarfin tattalin arziki na duniya, wanda a yanzu ma tazarar da ƙasar Amurka ta bawa ƙasar China kaɗan ne. Shi ya sanya Iran take yin wannan yaƙin cikin fikira da dabara. Ba wai gazawa ba ce ba, ba wai Iran ba ta da makaman da za ta harba daga cikin ƙasarta zuwa Amurka ba ne. A'a, duk da akwai tazara tsakaninta da Amurka, tana da makaman da za ta harba har cikin ƙasar Amurka ya mata illa. Amma ƙasar nan ta Iran, saboda fikira da basira da kuma lissafi da take yi na yaƙin nan, ta ga gara ta ringa dukan dukkan wani tattalin arziki da ƙasar nan ta Amurka take da shi a Middle East. Kuma idan ta samu nasara ta kassara ƙasar Amurka a Middle East, ta kore ta, to wannan yanki na Middle East zai ƙara dawowa hannun ƙasar Iran gaba ɗaya, za ta kori Amurka daga Middle East. Don haka masu cewa me ya sanya ƙasar Iran ba ta kai hari cikin ƙasar Amurka, waɗannan su ne manyan dalilai. Kuma ba ƙaramin dabara ba ce wannan dabara da ƙasar Iran ta fito da shi na kai hare-hare kan dukkan wani abu da ya shafi ƙasar Amurka a Middle East, domin idan ta kassara Amurka a Middle East, to fa tabbas tattalin arzikin ƙasar Amurka durƙushewa zai. Kuma a yanzu ma tattalin arzikin ƙasar Amurka yana fuskantar babbar barazana. Ga kuma jerin asarori da ƙasar nan ta Amurka ke tafkawa a cikin yaƙin a kullum. Duk da dai a yanzu tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amurka Sun wato lafa, sun daina kaiwa juna hare-hare bayan dawowa na sake barkewar fada wanda suka ɗauki kwana 17 suna kai hare-hare. A yanzu sun lafa, amma kuma a iya haka ƙasar Iran ta yi wa ƙasar Amurka babbar illa. Shi ya sanya ƙasar Amurka take yunkurin duk yadda za ta kamo bakin zaren a dakatar da rikicin take nema, domin ta san Iran idan ta ci gaba da dukan kadarorinta da suke Middle East, to za ta mata babbar illar da za ta kassara mata tattalin arziki, ya zamanto cewar ta durƙusar da ita. To Iran da dabara ta yi wannan, ba wai gazawa ba ce ba, a'a, wanda bai san haka ba shi yake kallon hakan a mazaunin gazawa. Da fatan masu saurare kun fuskanta. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun ingantattun rahotanni kan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya, musamman ma Middle East. Ku dangwala mana alamar likes, sannan kuma ku yi sharing ɗin rahotannin labaranmu, domin hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo maku rahotannin labarai kan abubuwan da ke faruwa a duniya baki ɗaya. Mun gode. Me za ku ce kan wannan batutuwa da muka zo muku da shi kan yadda ƙasar nan ta Iran ke dukan kadarorin da ke Middle East na ƙasar Amurka? Mun gode.
To masu saurare, kamar yadda kuka kalli wannan bidiyo, cikin wato dalilai da ya sanya ƙasar nan ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran idan ta tashi kai hare-harenta ba ta kaiwa cikin ƙasar Amurka, sai dai ta kai shi a yankin Gulf. Mutane da dama sun daɗe suna tambayar, shin wai ƙasar Iran ba ta da makamai masu ƙarfin ne da za su kai hari har can cikin ƙasar Amurkan, ko kuma a'a, ƙasar Iran na jin tsoron ta kai hare-harenta ne cikin ƙasar Amurka? To kamar yadda kuka ji, ƙasar Iran ba tsoron kai hari take ji ba cikin ƙasar Amurka, a'a, illa batu da yake a bayyane na cewar ƙasar Amurka tana da ɗimbin tarin ɗimbin arziki a yankin Middle East, kamar yadda mun sha ambata muku cewa yankin Middle East yanki ne wanda yake da ƙarfin tattalin arziki. Duk wani wanda yake so ya zama super power a duniya, manyan ƙasashe, to dole mutum ya mallaki yankin Middle East ya zama a hannunsa. Shi ya sanya ƙasar nan ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita kuma babbar ƙasa ce a cikin Middle East da take da wato tsari nata na daban, kuma tattalin arzikin da yake yankin Gulf wato ya fi kowane yanki a faɗin duniya. Shi ya sanya duk manyan ƙasashe ke ƙoƙarin sai sun yanke sun riƙe wato Middle East a hannunsu. Shi ya sanya ita kuma Iran take kai hararanta kan duk wata ƙasa a Middle East da America take da sansani ko take da kadarorinta. Idan har ƙasar nan ta Iran ta gama kassara Amurka a dukkan abubuwa da take da shi na ƙarfin arzikinta a Middle East, to fa ta gama kassara ta. Duk wani tasiri na ƙasar Amurka zai shuɗe. Kuma idan har ƙasar nan ta Iran ta samu korar Amurka daga Middle East, ba ƙaramar nasara ba ce ba wadda za ta kasance Middle East an kora Amurka a cikinsa. To masu saurare, mun san dai kun kalli wannan bidiyo kuma kun ji yadda abin ya wakana. Muna so mu ji ra'ayinku kan wannan batu. Shin kun aminta da wannan batu da ya faɗa, ko kuma kuna da magana a kai?